Yana magana game da wasiya da ake yi wa mamaci. A wasiya mun fara magana ta wancan mako da ta gabata, muka samu karanci na lokaci, wanda a yau ma mun samu karanci na lokaci. Amma bisa ga wancan gaba da muka fara, insha Allah za mu karkare ta a yau bisa ga gwargwaron fahimtar. Wasiyan nan malamai sun karkasa wasiya. Alwasiyatu dai la takhruju an thuluth. Shine abinda fuqaha suke magana. Wasiya kar ta wuce sulusin dukiya. In imru'un qad qaddara al-manuna tufiya wa ba'da za tanaffuz al-wasiya wa ba'da za tanaffuz ad-duyuna thumma taraka al-mirath lil baqiya. In mutum ya mutu, akwai abubuwan da ake so a yi cikin dukiyarsa. An gane, kafin a raba gado. Da an ce wane ya rasu, sai zama an ɗora girki a kan wuta. To shi ɗaya wannan girki shi ne ke da haƙƙin a gama shi. Amma abincin da ba a aza ba to bai halatta a aza ba, a zo a raba gado. Da haka Allah shi da kansa ya raba gado. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. An fahimci wannan? Alwasiya. Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi. Yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ala inna Allah qad bayyana li kulli dhi haqqin haqqahu, ala la wasiyata liwarith. Allah ya bayyana da kowane haƙƙi a ba mai haƙƙinsa. Ku sani, ku saurara ku ji, babu wasiya ga mai gado. Duk mutumin da yana cikin magada to bai halatta a mai wasiya ba. Ko ka mai wasiya aikin banza ne, ba za a saurari wannan wasiya ba. To sai kuma magana ita wasiya kar ta wuce sulusi. A nan Malikiya da Shafi'iya sun haɗu kan cewa a wajen Imamu Malik wasiya ba ta wuce sulusin dukiya. Amma wajen Imamu Shafi'i da haka ya ce tana kaiwa nisful ma, ana iya ɗaukar wasiya ta kai rabin dukiya. An tambayi Imamu Shafi'i ya ce to ai dukiyarsa ce, kuma gyara ma kansa gaba yake. Imamu Malik ya ce ko da dukiyarsa ne ko da kaza ne, duk waɗannan malaman in sun yi hukunci in karo za ka ga suna da wata aya da suka dogara da ita. Ɗazu a karatunmu na safe bayanin da muke cewa ba fa lallai sai ayan Alƙur'ani ta zo da bayani ƙarara za a iya kafa dalilin shi ba. Akwai abinda aya za ta zo da shi amma mu ba a rufe ki. Yanzu misali, lokacin da Allah ya saukar da idza ja'a nasrullah wal fathu wa ra'aita nas, wannan aya babu maganar mutuwa a cikin ta ko kalma. Amma da aka tambayi Abdullahi bin Abbas me ka fahimta cikin wannan aya, yace ina fahimtar wafatin Annabi ya ƙare. Bayan saukar da kwana 14 Annabi sai ya bar duniya. A cikin idza ja'a nasrullah wai akwai maganar wafatin ma'aikaci. Kenan anan Alƙur'ani yakan zo mana da ma'ana kawai, yakan zo mana ma babu ma'ana, fahimta ce kawai ta wasu bayan Allah, fahimta ce kawai ta wasu bayan Allah, shikenan. Idza tamma shay'an bada na qasu, da an ce abu ya cika to kuma sai fara ja da baya. To kaga anan wasiyan nan in ka zo wasiya ka ce a ba wani kaza, a ba wance kaza, a ba wani kaza, a ba wance kaza, amma da sharaɗin kar ku zama cikin magadan ka. In cikin magada masu gado ku ba a ba su wasiya. Ga wani ai na wahala da shi, kusan dukiyar nan shi ɗaya san sirrin da shi ya wahala da ni, don haka in na mutu a bashi kaza kafin a raba gado, ba za a saurari wannan ba. In kana bashi ka bashi, ka da shi tun kana rayu, shikenan an gama. Kuma akwai kyauta a halin rayuwa, akwai kyauta bayan mutuwa. Ita kyauta ta rayuwa da mace da namiji ba a bambanta, ba a yi da zakai. Dole abin da aka ba namiji shi ake so a ba mace, saboda hadisin Nu'man bin Bashir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna fifita wani akan wani a kyauta na rayuwa sunansa zalunci. Amma lokacin da aka mutu sai Allah ya raba gado, yace zakari mithlu haddil unsay, abinda za a ba namiji ɗaya shine rabon mace biyu, saboda in ka lura takalifin namiji ya fi na mace yawa. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya raba mana. An fahimci wannan? Don haka rabon gado abu ne mai asali a musulunci. Duk gidan da ka ga ba a raba gado ba, akwai sauran fitina cikin wannan gidan. Zaman ku lafiya da kwanciyar hankali shine in an mutu a raba gado. An fahimci wannan? Abu na ƙarshe, ina kira gare mu gaba ɗaya. A yanzu malami ka iya rabon gado, ka karanta rabon gado, domin ilimin rabon gado, ilimin fara'i, yana daga cikin ilimin da za a fara ɗaukewa a duniya. Shek Usman bin Fodio yana cewa mabuga hisabi da masu fara'i an tashi nema a yi tafiya yin. An gane wannan? Dan haka zaka ji malaman suna ta ta'allimul fara'id wa allimuhu an-nasa li'annahu nisful ilm. Qala ahlu tawili la na'rifu ma'anahu Wa qala ahlu salamati fahimna ma'anahu li anna halat ibn adam halatani, halatul hayati wa halatul mamat. Wa halatul mamati huwa sabab li wuqu'i talab ilm al-fara'id. Halin mutuwa shi ilimi ne da ba a yi amfani da shi sai an mutu, kuma yana buƙatar in za a nemi shi a yi takatsantsan, a bi shi a hankali gaba gaba, fahimtarsa zai taimaka maka a gaba. Shi yasa yana da rikici da yawa. Akwai matsala guda za ka ga tana da sunaye mabambanta, akwai matsala guda za ka ga ana ta juye ce maka wannan sunanta mimbariya, wannan dinariya kubura, wannan dinariya sugura, wannan ummul furuji, wannan kaza, sunayen su kala kala. To irin waɗannan masail ana buƙatar kwantar da hankali, kar a yi gudu a faɗi, don ma a bi su a natsi. An fahimci wannan? To a taƙaice ita wasiya kana yin ta ne don ka gyara gaban a ba wa ne kaza, irin makaranta, filin nan nawa a gina makaranta, a wajen filin kaza a gina kaza, dan fatan in ka mutu kai ma ka samu abin da lada zai ci gaba da kai maka. Akwai sadaka, akwai waƙafi, akwai kyauta, akwai wasiya. Abu nawa kenan? Abu huɗu. Waɗannan abubuwa duk suna buƙatar mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Kasancewa ba mu da lokaci, za mu dakata a nan. Muna da minti 3 da za mu ba alƙali mara almustapha ya karkare mana wannan bayani na wasiya a matsayinsa na ƙwararre akan wannan fanni. Allah ya sa mu gani, Allah ya yi mana muwafaqa baki da
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya saka wannan kai. Fatan a taƙaice da yake ba lokaci. Ita idan ka dibi wasiya, musulunci akwai hikima ciki. Duk abin da ya kawo tana yana nuna hikima ne ga musulmi. Abin da ke faruwa so da yawa, mutum ne zai haifi ɗiya, kamin a haifi ɗiyar nan yana da wasu barori a irin yanayin da ko ba a halin yanzu da su suke aikin gona ko kasuwanci da su suke yi da sauransu, ko kuma yana da ‘yan uwa su da musu biyayya ya ta zarafi. To ga shi kuma ya tara dukiya, har idan dukiyar nan idan ya rasu ba su da gado cikin dukiyar.
Su masu taimaka mishi.
Masu taimaka mashi har dukiyar na ta taru. To kaga cikin hikima ta Allah, saboda ya san ɗabi'a irin tamu kuma ɗabi'a irin ta ɗiya ko ɗan adam, innal insana khuliqa halu'a. Masu zabi muke. Kuma abin ga yanayin yanzu ma abin zai ke gudana ke za ka mutum yana da barori, direbobi, wane ne da sauransu da yan uwa, ya tara dukiya ta bala'i. Da ya rasu, ɗiyan shi da matan shi ba su yarda ba duk wani wanda suke wahala dukiyar da ko ba su yarda. Sai kai shi ma jidali ya kawai tsakanin ɗiyar game da wannan dukiyar. Hususan wannan zamani ya ga mutu. Ba a zuwa wajen rabon da ina ce a bido ina direban ma Alhaji wani, ina wanda suka yawon Lagos, ina da kuɗin nan. To shi ma a ware mai kaza ba kai. Biyan na a ɗaba ta yi musu yawa kula Allah ta ji daɗe ga dukiyar. Ba ma shi kan shi wanda ya rasu da tunanin ce bara aikin Allah da wani dukiya ba. Ko a gina masallaci ko makaranta ko a ɗauki addini da kaza. Su ta kansu ɗaya suke. Saboda haka cikin hikima ta Allah ga shari'ar musulunci aka sanya wasiya. To kai cikin baiwar da Allah ya maka, ya baka dukiya isassa. To ka yi ma kanka aikin Allah kamin ka koma ga Allah. Shi asalin wasiya. Sai ka dibi dukiyar nan 1/3. Kana da miliyan 3, ka cire cikin miliyan guda. Ka ce to bayan na rasu, wannan abokin da muka hulɗa, direba na, ko kuma ɗan uwana wani da muke uwa ɗaya bai da komi, a ƙara mai jari, ko kuma ɗan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya da sauransu ba su da gado, tun ga da ɗaya.
Cikin miliyan
Cikin sai a bashi, zai ci to a bashi 500,000 ko 300 ko 200 ko ma miliyan ɗin guda. Kaga 1/3 kenan. Saboda su malamai su ce ba kada ya wuce ba 1/3. Wannan shine hikima ta musulunci, hususa wannan zamani kuka gine da yanayi.
Da yawa za a mun ga direbobin wasu masu wadata sun koma ba lahiya ba komi da a cikin talauci. Kaga an cuta musu, sun yi bauta an cuta musu. To wannan cikin hikima kenan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiya ibada ce. Sannan akwai dai sharuɗa gare ta ko kuma rukunai, babu lokacin da cikin ta bayanan su ne ko da suna tana buƙatar zuwa a ce rukunai na wasiya da shurut na wasiya. Sannan ka bayan ka yi wasiya kana iya jaya wasiyar nan ko kana iya rage ta. Ka ce a bashi miliyan 1 amma baka rasu ba ko baka mutu ba, kana mai da 200,000 ko biyar da sauransu. Haka na iya kasancewa.
Abin da ya kamata malam a taƙaita ranar Lahadi.
Yawwa. Yawwa.
Allah ya kai mu Lahadi sai a maimaita tambaya. Insha Allah.
Shi ne.
Saboda lokaci ya yi.
Eh, saboda lokaci.
Lahadi ta zama tambaya guda ke.
Ba dai ibada ce wanda ake son mutum musulmi ya yi ma kanshi da kanshi, don kamar tsoro ne ka mutu ka bar dukiya a kima aikin komi na sadakar jariya da ita. Sha hikimar wasiya. Alhamdulillah, a taƙaice dai kada mu abin na da yawa, sai dai taƙaice don